To yanzu misali Rabi'u, me yasa duk lokacin da labari na kanzon kurege irin wannan wanda ya jibinci mutuwa ta ƙarya, idan aka ce ya shafi fitattun mutane irin ku, abun ya fi zama wani al'amari na cece kuce a idon duniya fiye da sauran al'umma?
Na farko, na tsammanin tambayar ta zaka me isa ake yi, to amma ca kai me isa yake zama cece kuce. Abin da yake zama cece kuce saboda mu ne dai akwai sunayenmu, kunnuwan kowa yana kanmu, bakunan kowa yana kanmu, hankulan kowa yana kanmu, idanuwan kowa yana kanmu. Saboda haka duk inda ka gifta wab, an san ka gifta. In ci aka kai tuntube, ko da ma ba a dora shi a social media ba, yanzu ka tashi daga nan ka fita daga nan zuwa can, in kai tuntube, in dai kana ganin kamar kai baka sani ba, wannan tuntuban naka wallahi sai ya kai gurare da yawa ba za ka sani ba. Ba dole ba ne idan kunnuwanka.
Amma wasu na ganin cewa kamar ainihin ko kuma suna zargin misali ku 'yan fim da cewa wani lokaci da gangan kuke kirkiro labarai irin waɗannan kawai don ku auna ainihin zurfin farin jinin ku.
To ni ban san wa'anda suka kirkiro don su zan su auna zurfin farin jini ba. Ni dai ga dalilin nawa. In kuma akwai wa'anda suke yi aunawa don su auna zurfin farin jini, to ni ban san su ba. Ni dai ban taɓa auna wani abu don ga farin jini na ba. Amma abin da nake sani dai shine mafi yawanci dai mutane ko kakake, kuma ka sani ita duniya yanzu jama'a ba fa neman abin alkhairi suke so su ji ba. Duk irin yadda kake tunani, kaga da muna yara zaka ci to Allah Allah ji shi mu alkhairi. To a yanzu a wannan zamani yara samari na yanzu ba alheri suke ji son ji ba, sharri kadai suke son ji. Kana ina a wannan zamanin ne mutum zai kama da wuta ko ya hari mota za ta buge shi, sai wani sai ya ɗauko shi ko ya ɗauke shi ga can yadda za a yi ya azan din ya mutu dan ya ɗora ga yadda aka mutum aka azan ya mutu. Maimakon i ƙoƙari i jawo hankalin mai motar kai i latsa yaron. Yanzu fa gani in trailer a wannan zamanin aka ga mota tana yiwuwar bas daga yaro yana abin nan za ta latse shi, maimakon mutum ya ce kai kai ga mu ga yaro nan, waya fa zai ɗauko fa ya ɗauka, waya fa zai ɗauko ya ɗauka kawai dan ya nuna ma duniya. Na
Shi wanda ya ɗora wannan labarin misali a farko, wanda ya janyo wannan cece kucin, ka samu ganawa da shi ido da ido?
Da ya ban ma san shi ba. A Facebook yake, wani yake gaya min lokacin da ya ɗora abin ya gani followers ɗin shi mutum 20 da ko huɗu ne ya ce zuwa magariba ko isha'in ran nan ya sun kai wajen 2,000. To sai na ce to wataƙila haka ɗin yake so, saboda haka yake so ya yaɗa wannan abu. Kawai dai abin tashin hankali shine da mutane kuma duk da abubuwa da na riƙa yi da kuma ƙoƙarin ɗorawa a social media da handles ɗin ɗina da kuma sauran abokan sana'a da suke ta ɗorawa, sai nake ganin wa'anda ba nake jin ba sa yin Instagram ko irin su Twitter ko wani abu ko kuma ba sauraron labaran duniya haka ko kallon talabijin, saboda mafi yawancin yaran da suke wannan abun ba ruwansu da rediyo, ba ruwansu da talabijin, wayan nan dai da suka riƙe ita ce. Kuma wani a Facebook ɗin nan nan ya tare, nan ne gidansa tun safe a nan yake har dare, har sai kwana yana kan Facebook da WhatsApp a nan yake.
Baka ganin cewa